Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, to don Allah ku taimaka ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti, ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Ratsa dukkan gaɓɓan jikinsa. Ya kai sau uku yana niyyar zuwa ya ajiye rawanin nan kafin ya yarda ya riƙe wannan bayarwa Allah. Kawai idan ya tuna sai ya riƙe ya ci gaba da roƙon Allah alkhairinsa akan zanen rubutun kundin ƙaddararsa. Malik, ma ta faɗa a tausashe, idanuwansa ya buɗe yana kallon ta haɗi da sakar mata murmushi. Ma ta ce, Allah bana jin zan iya yafe matar nan da ta dakar min iya. Idanuwansa ya lumshe, ya ɗaga sosai daga ɗan gurfanar da yayi a kusan ma, ya zauna sosai, sannan ya ce, ni ma bana jin zan iya yafe mata. Ma ta sake yi masa kwatankwacin kallon da ta yi masa a ɗazu da ya so ba Rauda kofi ɗin nan. Da ɗan gaggawa ta ce, zaka saka a kama ta ne ko? Zaka rufe ta ne ko? Kai ya girgiza yana kallon ma. A tausashe ce, bana tunanin matar nan wuni 2 ko 3 a hannun iko zai sa ta saduda da rayuwa. Ba zan kai ta ofishin 'yan sanda ba, amma kuma ba zan ƙyale ta ba. Ma ta ɗan zuba masa ido dan ba ta so ya ce zai ɗauki mataki da hannayensa, balle a yanzu da ya dace ire-iren abubuwan nan ya haƙura da su, dan ana iya yi masa wata fasarar daban ko magauta su samu hanyar cin masa ta haka. Da kula sosai ma ta ce, Yusuf, kaga ina faɗa maka yanzu ban da rigima ko? Shi yasa na dage kan dole a yi maka bayani akan shari'a, domin shari'a abu ce mai girman gaske da abu kankani ke iya kai bawa ga halaka. Ka yanke hukunci akan mai laifi ko ni ce. Ka yi wa mara lafiya adalci ko da abokin gabarka ne. Idan ka san wani abun za ka yi mata da bai dace ba, to ba gwara na barta da Allah ba kaji? Murmushi yayi ya shiga sakowa ma akwatukan da ke zube tari tari a saman gadonsa, ɗauke da suturun wajen Shahid. Ya sanar mata saƙon wajen Shahid ne aka kawo. Nan fa ma ta shiga murnar kayan da mamaki har da sakawa a yi mata kiransa don ta yi godiya. Da wannan ya ba da wancan zancen suka shiga wani zancen. A lokacin da su ma suka fice a ɗakin nan, Rauda ta jima tana kallon kofi ɗin ba tare da ta san takamaimai abin da take tunani ba. Shigowar Musulma da Salima ɗauke da kayan karin kumallo da ma ta saka a yi kowa ya karya. Musulma ta taya Salima ɗaukowa don kawai ta ga wai menene dalilin da yasa har Yusuf ya ɗauko yarinyar nan. Suka shigo da Salma a bakunan su. Salima na murmushi tana kallon da wacce ta ɗago daradaran idanuwanta masu shige da jiƙaƙƙun idanuwa bayan ba su da wata jiƙar hawaye, haka yanayin su yake. Ga su a mugun mace, dama matattun idanuwa ne da ita, kuma ciwon nan ya ƙara masu ɗan nauyi, sai take kallo kamar na wacce ta maku, wani kallo ƙasa-ƙasa. Murmushin ta yi ita ma tana ɗauke dubanta daga kallon da Musulma ke yi mata wanda ya zarce misali. Da fara'a Salima ta furta, alhamdulillah, jiki yayi kyau. Yaya jikin ko ƴar uwa? Rauda ta yi murmushi tana amsar plate ɗin da take miƙo mata ta furta, alhamdulillah ƴar uwa. Kuma sai kika bar ni kika gudu. Kika sa na hana mama na barci ko? Salima na ƴar dariya ta zauna bakin gadon ta miƙa hannu don ɗaukar kofi ɗin nan, sai ta ga Rauda ta rigaye ta ɗauka. Bayan ta ɗauka ɗin sai kuma ta yi ɗan jim kamar za ta maido mata, kuma sai ta fasa. Salima dai bata san komai ba, don haka ta yi maganar ta tana faɗin, ai gwara da kika kwana a gefenta, da ba za ta iya barci ba, kwana za ta yi tana ta kai kawo ɗakin can da nan. Ya baki sha kofi ɗin ba, har ya huce fa. Murmushi Rauda ta yi, ta ciro cokali da ke ciki ta miƙa mata, sannan ta shiga ɗan sha kaɗan kaɗan, ta ɗago idanuwanta ta yi wa Musulma alamun yaya dai. Sai a lokacin Musulma ta ankara da abin da yake faruwa. Ta ɗauke fuskar ta da sauri tana haɗe fuskar tata ta nufi wajen ajiyewa ta ajiye ta juya ba tare ta ce da ita yaya jikin ba kamar yadda ta ce wa Salima. Har sai da Salimar ta ankara amma bata ce komai ba. Tana ba Rauda dariyar Abdul dan yana can ana auna shi, kuma da zarar ya karya za a fita da shi a zaɓo masa suturin da zai fara amfani da su. Kai Rauda ta sada, zuciyarta na tsitsinkewa, tana jin wani irin daraja da girman ahalin nan baki ɗaya a zuciyarta. A hankali ta ɗago dubanta tana kallon Salima da ke zaune ita ma ba tare ta barraje tana ta yi mata labari. A sanye sosai ta furta, na san a jiya kin cika da tunanin da tambayoyi tun bayan tambayar da kika mun a lokacin da muka kama hanyar gidanmu. Na kasa baki amsa ko? Kin san me yasa na kasa baki amsa? Salima ta tsare ta da ido tana girgiza kanta a hankali. A nutsar da ta ce, Dan na cika da zulumin abin da zaki tarar a rayuwata, wanda ban cika buɗar baki na sanar ba, sai idan Allah ya sa ka gani ko wani ya faɗa maka. Salima, abin da kike gani a jiya kaɗan ne daga abin da mariƙiyata tun ina yarinya take iya yi. Dan Allah kar ki yi wani tunani a kaina. Idan kin ga na yi abin da bai dace ba, na rikice ne dan na rasa tunanina a lokacin da na ga irin abin da ta yi wa Abdul bayan ta sato shi daga wajen da yake da gata ta kawo sun wulaƙanta shi. Duk irin abin da nake yi dama dan ya tsira ne, dan na san ni babu abin da suka iya da ni. Ko ba komai zuwa yanzu na kai wajen da nake iya ja in ja da su baki ɗaya. Amma kina kallo suka ɗauko shi suka wulaƙanta min shi. Sai kawai hawaye suka ɓalle mata. A hankali ta ɗauki tishu tana gogewa, tana jin muryar Salima da ta riƙe hannayenta tana kallon tana faɗin, "Dan Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri da abin da ta miki. Tabbas ta kasance mutum mai son kanta da ƙin jin tsoron Allah. Kalamanta kuwa sun yi tsaurin da ban san wani irin bigiri zan ajiye su ba. Tsabar jahilci ne yasa ko kuwa rashin imani. Abin da na sani shine a yanzu daga ke har Abdul kun fi ƙarfin ganinta, bale har ta kai hannu jikinku. Ita kuwa ta yi jiran sakaryar Ubangiji. Kwana kusa." Ajiyar zuciya Rauda ke saukewa, a nutse ta furta, "Bi iznillahi kam babu ita, babu kuma cutar min da Abdul, don kuwa idan na maida shi wajen Inna sai na sa hukuma ta shiga tsakaninta da shi." "Gidan Inna? Wace ce Inna?" Salima ta faɗa tana kallon Rauda. Rauda ta ce, "Kakarsa ce." Salima ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ayya, bawan Allah, mahaifinsa baya ƙasar ko? Ashe kakarsa da rai, masha Allah." Rauda ta gyaɗa kanta a hankali tana ɗan murza 'yan yatsunta ta ce, "Da ranta, mahaifiyarsa ma tana da rai, mahaifinsa kuwa shine uncle ɗina wanda ya riƙe ni." Da sauri Salima ta kalli Rauda sosai, ta so yin magana amma ta kasa. Ta hana kanta, amma a zuciyarta mamaki fal ya cika mata zuciya. Wai dama Abdul ba ɗan Rauda ba ne? Ikon Allah, amma sun shaƙu da juna kamar yaronta. Yadda take nunawa ne kowa zai yi tunanin ɗanta ne. Amma Rauda akwai ƙarfin hali da zuciyar tausayi. Ta yi abin da ta gani saboda yaron ba kaɗan ba ne a rayuwa. Sai ta ji ta sake shiga ranta da tausayinta sosai. Tana murmushi tana kallonta ta ce, "Ki Fatima ta ce ki ci sosai, tana ɗakin Yaya Malik ne. Kin san da wahala yanzu kuma mata ba da Abdul, bale idan ya nuna ba zai rabu da ke ba. Ita kuma fa ta yi 'ya'ya, babu mai raba ta da 'yarta sai mutuwa da aure." Rauda ta yi murmushi a ranta tana tunanin abin da ai sai yayi yawa. Ita da kanta da a ce namiji ne ya kai shekarunta da tabbas ta wuce riƙo, bare kuma ta ƙara kawo wani. A'a, insha Allah da zarar ta warware za ta je banki ta kwashe duka kaf kuɗaɗenta, ta gyara gidan Inna sosai, sannan ta siya masu kayan abinci sosai, kuma ta saka shi makarantar kuɗi, ta ɗaukar masa Aminu mai adaidaita ya ringa kai shi yana dawo da shi, kuma ta saka hukuma ta shiga tsakaninsa da su mama kafin ta koma ta rama abin da suka yi mata, domin ta ƙudurci aniyar ita da su za a ɗora ne kare jini biri jini. Ta ɗan taɓa abincin, barci ya ringa saɗarta, amma bata kwanta ba har sai da likitar ta zo ta ƙara saka mata ƙarin ruwan nan, ta kuma bata magunguna, sannan ta tafi. Tana tafiya da 'yan mintuna barci ya awon gaba da ita. Hakan yasa Salima ta daidaita mata sanyin AC, ta kashe mata fitila, ta kwashe kayan abincin, ta rufo mata ɗakin, ta tafi wajen sauran 'yan matan don su fitar da kayan girki, domin ƙwarai akwai 'yan aiki, amma tunda iyayensu suka naɗe hannaye suke harkokin gabansu, sai ma ta nuna masu ita fa ba zai taɓa yiwuwa ba tana da 'yan mata kamar su wasu su ringa musu girki ba. A'a, a dole sauran da ba sa so suke haɗuwa da wa'inda hakan ya masu daidai, dan dama suna son girki suke yi tare. Kusan wuni Rauda ta yi tana barci, ko Abdul dabara aka yi ta masa, ƙarshe aka kunna masa TV, shi ma yayi zaune sallah kawai ke tashi shi, shi ma sai ma ta ce idan bai tashi yayi sallah ba za ta ɗauke TV ɗin. Abinka da yaro tsaf yayi wuri-wuri ya ajiye Rauda yake sha'aninsa, cikinsa ba yunwa, jikinsa da sababbin kaya, ai sai farin ciki. Sai da yamma ma ta tashi Rauda da ƙyar, dan abun maganin nan bai barta ba, ta saka ta ta yi wanka, ta canza tufafinta zuwa doguwar riga marar nauyi, ta ɗauki mayafinta ta buɗe shi ta yafa a kanta, sannan ta fita wajen su Salima tana takawa a hankali ko za ta ji daɗin jikinta sosai, don ta jima a waje guda a kwance tun jiyan nan, gashi bata saba ba. Suna nan suna yar fira a babban falon gidan har magariba ta kusa shigowa ma ta fito da sauri ta dube su ta ce, "'Yan mata na, za mu je asibiti, an ce babanku ya farka wai. Please ku kula da kanku, sai na dawo. Baby, ki sha maganin ki fa, sai na zo." Ko iya tsayawa ta ji addu'ar da suke yi bata yi ba ta fice. Bayan ta su Hajiya suka fito, su ma ko ku ci kanku ba su ce musu ba suka yi ficewar su. Hakan yasa Salima da ke ta murna ta nufi mahaifiyar da dawowa jiki a sanyaye ta zauna Haɗi da ɗan dafe haɓarta da yatsarta manuniya, tana kallon Rauda da ke mata alamun ta ware ba komai. Murmushi ta yi mata ta sada kanta, bata iya sakin jikin nata ba. Ƙarshe kiraye-kirayen sallah ya saka su miƙewa, kowace ta nufi hanyar da za ta ɗaura alwala don yin sallah. Rauda kam da Abdul ta tafi ɗakin Salima don ta fi sakewa a can, bale yanzu da ma ta fita. Tun suna saka ran dawowar ma har suka fara cire rai, domin su Hajiya tuni suka dawo kuma ba su sanar wa kowa yadda jikin mara lafiyan yake ba. Hakan yasa suke cikin damuwa don suna son jin yaya jikinsa sosai. Bare ita Rauda ta fi damuwa, ba ta san dalili ba, ko don ta ga a duniyar wannan matar da ke nuna mata soyayya tana matuƙar son wannan bawan Allah ne. Ita dai tana masa fatan samun lafiya har cikin zuciyarta. Ganin ƙarfe 9 tana neman yi, ta karɓe wayar Salima da Abdul ke buga game ɗin da ko iyawa bai yi ba, ta ce maza ya miƙe ta masa wanka ya canza kayansa. Kayan da ta ɗauko ya kalla riga da wando ne na barci da pant. Pant dai pant na mata aka haɗo a cikin kayan nasa na barci. Ita kuwa bata taɓa sanin wai ba wandon maza ba ne, don haka ta ce shige su je. Da yanayinsa ya shiga maƙe kafaɗa yana faɗin, "To anti, so nawa zan yi wankan? Ni dai a'a, mura za ta kama ni. A'a anti, kuma ba zan cire kayan nan ba, kar a ji wani ya ɗauke min, ina son su." Da yanayin rarrashi tana riƙe mayafin rigar jikinta ta ce, "Abdul ɗina, mura ba za ta kama ka ba. Kaga a nan sau uku ake yin wanka fa. Kayanka kuma ba wanda zai ɗauke. Mu je ɗan albarka na maka wankan, kaji?" Shi kam sai ya ga abin wani iri, kuma yau antinsa ce za ta masa wanka, bayan a da ba ita ke yi masa ba. Abin da yaro sai kawai ya juya ya ɗiba a guje yana faɗin shi dai a'a, ba za a yi masa wanka ba, ba zai canza kayansa ba. Ido ta zaro ganin dare ne fa, kuma ga gida na 'yan gayu ba hayaniya suke cika so ba. Gashi a gidan ta jima da gane ba kowa ke ra'ayinta ba. Da sauri Rauda ta biyo bayansa tana faɗin, "Kai Abdul, zo nan, baka ga dare ba ne ba kake ta faman gudu a cikin dare? Zo nan, ina wasa da kai ne?" Tana faɗa tana ƙarasowa falo ne haɗi da ja ta tsaya, ta riƙe tsatso tana haɗa gabas da yamma irin ba ta son wasan nan, dan ta kula idan ta ce za ta tsaya yi masa dariya yana iya janyo mata magana ne. Kai ya ɗago daga danna wayar da yake yi ya zuba mata ido. Irin tsayuwar da ta yi tana tafka harara ta saka shi juyawa don ganin abin da take yi wa harara. Ganin Abdul na nufarta yana shishshekar kuka, alamun yana iya fashewa da kuka, ya saka shi taɓe baki haɗi da girgiza kai a ransa. Ya ayyana, "Ke ma ai ba wuce rainon kika yi ba, kuma sai Allah ya baki wani yaron bawan Allah, Allah ya sa kar ta rikita yaron nan. Kai, yaushe na fara maka magana kana raina ni? Na ce mu je na maka wanka ka canza kaya ne zaka wani fita a guje? Ya maka kyau, wuce mu tafi," ta faɗa tana zazzaro masa ido da nuna masa hanya haɗi da fitar da pant ɗin da ke hannunta, dan da shi a hannunta take nunawa tana yin faɗan. Idanuwansa ya kasance yana kallon abin da dukkanin sun ya gane abin da ke hannun nata. Ita kuma tunda ta fito Allah bai kai hankalinta kan babbar kujerar falon ba, ko dan ba abin da ya fitar da ita ba kenan, duk kuwa da irin yadda hancinta ke jiyo mata ƙanshin turarensa wanda zuwa yanzu ta gama gane nasa ne. Bata saka cewa shi ɗin ne a wajen ba, dan ta gama hardace turarensa, ko da baya nan kana iya jiyo ƙanshin a waje. Tsabar nacin ƙanshin turaren yasa duk inda ya shiga yakan bar ƙanshin ne na ɗan lokaci, bare wajen da yake rayuwa. "Wandon waye a hannunki kuma?" ya faɗa yana asalin ajiye wayar haɗi da zuba mata ido. Har ga Allah bata taɓa kawowa za ta ji muryarsa a kusa-kusa ba, hakan yasa ta daka tsalle haɗi da yin ɗan ihu tana dafe ƙirjinta haɗi da kallon inda yake zaune. "Haba bawan Allah, sai ka saka na kamu da hawan jini mana," Rauda ta faɗa kanta tsaye ba tare da ta ankara da wa take maganar ba. Har sai da ta dasa aya sannan ta sake kallonsa a sace. A hankali ta sunna ƙwayar idanuwanta ƙasa-ƙasa ta furta, "Sorry please," sannan ta juya da ɗan sauri ta nufi tana tafiya. "Zo nan," ya samu harufan bakinsa da fitarwa a wannan yanayin. Dakatawa ta yi da tafiyar da take yi, a hankali ta juyo tana kallon Abdul da mamakin ganin ya rigaye ta zuwa inda aka ce mata zo zo nan kamar wani babanta. A hankali ta ƙarasa ta zauna saman ɗaya daga cikin kujerun ta sada kanta ƙasa tana sauke ajiyar zuciya don bata san irin faɗan da zai mata ba kuma. Kai ya girgiza yana kallon ta ya ce, "Ke, ni fa na girme ki, yaya zaki zauna saman kujera bayan ina sama? Kuma amma ba kya tsoron Hajiya ko? Baki san ta hana ire-iren abubuwan nan ba?" Ɗagowa ta yi a sanyaye ta zuba masa ido, ta ga ita ɗin yake kallo kuma amsar ta yake jira. Don haka a hankali ta furta, "Ka yi haƙuri. Ki faɗi abin da kike tunani sak yafi," ya faɗa yana sauke kansa bayan ya sakar mata hararar. Kai ta sake sokewa a ranta ta ayyana ikon Allah. A bayyane kuma ta furta, "Don Allah ka yi haƙuri," amma kuma ta ƙi sakowa daga saman kujerar.
Kai ita har ga Allah bata ga me yasa zai ce wai ta sauka ba. To haka kawai dan ya ga ma bata nan ko me? Ido ya sake zuba mata tana ɗago kai, ya sauke dubansa a bayan kan Abdul da ke mota a falon yana kallon sa. Ƙasa ƙasa ya ce, "Kin sha maganin ki?" Rauda ta sake zuba wa fuskarsa ido, ya salam ta ringa ambata a cikin zuciyarta saboda bugawar da ƙirjinta ke yi. "Eh, na sha," ta faɗa ita ma a ƙasa ƙasa. "Kina iya tafiya?" Ya faɗa yana juyowa ya saka idanuwansa cikin nata. Gabanta ya sake yankewa ya faɗi. Da sauri ta miƙe tana rintsewa idanuwanta don jin wani irin gumi ma na son tsatsafo mata. "Jimana," ya faɗa muryarsa a mugun kasalanci. A hankali ta juyo ta zuba masa idon ita ma. Shi kuwa bai risinar da nasa kallon ba, yana kallon ta tsayi cikin ido da kuma bandejin da ke goshinta wanda ya mata kamar an yi mata kwalliya ne. Ƙasa ƙasa ya ce, "Mata ce ki kula da kanki." Rauda ta lumshe idanuwanta haɗi da gyaɗa kanta. "Rauda," ya sake furtawa ba dan ya san me zai ce mata ba kuma. Rauda ta buɗe idanuwanta da suka cika da ƙwallar da bata san ko ta mecece ba. Yusuf ya sauke masa idanuwan da suka yi jajir, bai kuma ce mata komai ba. Aƙalla ta ɗauki minti 2 tana jiran amsar sa har ta sake yin babban motsin da zai sanar masa tana nan fa. Dan sai ta yi tunanin ko ji yake ta tafi. Ba tare da ya sake kallon ta ba, a hankali ya furta, "Good night." Sake duban fuskar ta ta yi, ta samu kanta da bin sa da kallo tun daga kansa har zuwa ƙafafuwansa da ke cikin farakar ɗin safa. Bata san dalili ba, kallon da ta masa na farko ta ji bai ishe ta ba har sai da ta maimaita masa ya kai sau uku. Ko wani abu take son ganewa ne a tattare da shi, oho. Ita dai ta san ta masa kallon da ya wuce shari'a, wanda ba za ta tuna namijin da ta taɓa yi wa wannan kallon ba. Ko dan ta gane shin namijin da zai bata kuɗi ne bata cika yin irin kallon nan ba, bare wannan da ko kusa bata kawo irin abun nan a ranta ba. A hankali ta juya tana jimƙe hannun Abdul da ya fara gyangyaɗi, ta nufi ɗakin Salima da shi. Suna juyawa ya ɗago kansa ya raka ta da kallo har sai da ta ɓace wa ganinsa, sannan ya girgiza kai yayi murmushi. Ya sake karanta saƙon Taj na abin da ya saka shi jiya da kuma sanar masa da yayi jikin Umar da sauƙi sosai dan ya fara fira da tambayar wanda ya kawo shi asibitin, da tambayar idan da hali a kai shi ya ga.
Kash, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.